Faru a ƙasar Guinea Equatorial, wani da ake ce ma Elbazor ko menene? Baldazor ko? Baltazer. An gane da kyau ko? Yanzu hamma wani karin magana na musamman ake abu. Da mace ta tambaye ka kuɗi ka tura mata Baltazor ko? Shikenan sai ɗan gabanta ya faɗi. Dan saboda bala'in da ya yi. Abun akwai tashin hankali. Wallahi da na karanta wannan labarin sai na ce duk wanda Allah ya shi ba da tsananin sha'awa bai gode ma Allah madaukakin sarki. An gane da kyau ko? Dan Allah ya jarabce ka da tsananin sha'awa ba ƙaramin jarabawa bace, ba ƙaramin masifa bace, ba ƙaramin bala'i ba ne a duniya da lahira. Shi wannan minista ne daga cikin ministorin ƙasar. Yanzu sai aka samu wata badakala ta cin hanci, wasu kuɗi miliyarodi suka ɓace. Yanzu ana tugumarsa a cikin bincike da ake yi, sai aka ɗauko kwamfutarsa ana bincike da a sanya aka yi kuɗin suka ɓace. A wajen binciken ne sai aka binciko aka bankaɗo wasu bidiyo ka kusan katsan bidiyo guda 400 na matayen da yake lalata da su. Ba wai na mace guda ba, kowace bidiyo ta ɗauki bidiyon wata mace ce ta daban da ya lalata da ita. Bidiyo 400 na matan da yake lalata da su. Kuma matan mafi yawancinsu ma'aikata, irin wanda ke nema aiki, kamin su samu aikin sai an yi wani abu kaza da ke sannan a baki aiki. Kuma matayen daga cikinsu da yawa akwai daga cikinsu matan aure ne. Kai daga cikinsu ma an ce akwai ɗiyar shugaban ƙasan. An gane ko? Daga cikinsu wanda suka binciko bidiyon, masu yi masa bincike, masu masa shari'a, daga cikinsu akwai wanda suka ga bidiyo kan matansu a cikin wannan wurin. An gane da kyau ko? Daga cikinsu akwai wadda ta kashe makanta don saboda ita bidiyon tata ta yaɗu ko ina an gani. Sai ta kashe kanta don saboda kumiya. Matar aure ce, mijin nata yake cewa dama ma'aikacin shi ce. Duk in ta dawo daga wurin aiki in ya neme ta sai ta ce mishi ta gaji. An gane da kyau ko? Haka take. Ashe ta ƙara ke aikinta daga da Baltazar. An gane da kyau ko? Wannan shi ke nuna bala'in aure a me yake da suna, bala'in aikin mata, bala'in aikin mata a biro. An gane da kyau ko? Ba mu ce haramun ba ne, amma matuƙar za a riƙa samun irin wannan alkhalwa, a riƙa samun keɓantuwa, a ce ga biro mace da namiji ne a cikin biron kun ba matarsa ba, to mu san da cewa wannan aikin da suke, zaman da suke, zaman haramun ne suke yi. Wannan aikin ya zama to haramun ga wannan matar. Duk biron da zai kumshi mace guda biyu, an gane da kyau, mace da namiji su kadai a cikin biron suna aiki tare ba muharramiyar shi ba, to wannan matar ta san da aikin da take haramun ne, shi ma mijin haka. Domin manzo Allah ƙara ya hana wannan. Kun bala'in da yake jawowa gashi kuna gani. Wai wannan abunda asirin da ya tono ne, to ina ga sauran asiran da ba su tonu ba. Allah ya kare mu, ya kare mu na sha'awar mu.